Taslim, littafi na 42. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alkiyama. Littafin Taslim, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tausayinta ne ya kama Ibrahim, inda yake ce mata ta kwantar da hankalinta, in ta tashi haihuwa twins za ta haifa. Ta yi murmushi ta ce Allah ya sa. A littafin da ya gabata, masu saurare, idan ba ku manta ba, wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Cikin Yusra na da wata 4 Mufida ta haifi sankaceciyar ‘yarta mai kama da Izuddin, inda aka yi shagulgula sosai don Ibrahim ma sai da ya nashi taro a gidansa. Sunan mahaifiyar Izuddin aka sa mata, aka rinka kiranta da Amira. Izuddin tun da aka haifi Amira ya ɗora mata son duniya ga baki ɗaya, don ko kasuwa ma ya je sai ya yi ta kiran Mufida yana tambayar Amira ya take da sauransu. Ɓangaren Suhaima kuwa, tun ranar da ta haihu ya ba ta takardar saki. Ta tafi gidansu, inda yayyanta suka nemi ta yi musu bayanin abin da ta yi aka sake ta, ta ce kishiyarta ce ta yi asiri aka sake ta. Yayyanta tausaya mata suka yi, suka ce Allah ya saka mata. A nan suka ce tun da dai abun nashi ya zo da wulakanci, to ta maida mishi ɗansa. Bijirewa ta yi, ta ce bata yadda, ita za ta riƙe ɗanta. Ƙyale ta suka yi, suka ce ita ce da wahala, tunda ta ce za ta riƙe shi kenan, ya rage nata. Bayan kwana 2 da komawar ta gida, kiran Alhaji Tanimu ta ce ya zo su yi maganan yadda za su yi aure, daga nan ta samu ta raini ɗanta. Murna ne biya isha Alhaji Tanimu, ya ce mata yana nan zuwa. Wani ikon Allah, a hanyarsa na zuwa gurin Suhaima ya hatsari, a take Allah ya amshi ransa. Suhaima da ta ji mutuwar Tanimu hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, don sai da ta kai ta kawo ba ta iya bacci kwata-kwata, ba ta da aikin da ya wuce kuka, sai a yanzu ta ji ta fara nadamar abin da take aikatawa a rayuwarta. Ranar sadakar uku Alhaji Tanimu, ranar sadakan ukun Alhaji Tanimu, dan ɗan da ta haifa ma ya ce gagarin ku ya rasu. Faɗar tashin hankali da Suhaima ta tsinci kanta a ciki ba zai taɓa faɗuwa ba, dan sai da ta kai ta kawo ko magana ba ta iya yi, inda yayyinta suka je suka samu Izuddin suka ce masa ya zo ya ɗauki ɗansa ya binne don Allah ya yi mishi rasuwa. Murmushi ya yi da ya ji abin da ya kawo su, a nan ya kwashe komai ya gaya musu da dalilin da ya sa ya sake ta. Hankalin yayyinta ba ƙaramin tashi ya yi ba da suka ji gaskiyar lamari. Murtala da ya fi kowa baƙin cikin abun da ta yi a zuciya koma gida ya rufe Suhaima da duka, inda abun ya zo da tsautsayi bel ɗin da yake dukanta da shi ya samu idonta. Idonta ya fara tsiyayar jini da ruwa. A taƙaice sai da Suhaima ta rasa ido ɗaya a wannan bugu da aka mata, inda ba ta da aikin da ya wuce kuka da nadamar abun da ta yi. Don a cikin ƙanƙanin lokaci komai ya gagare ta, duk abun da take takama da shi babu abun da za ta ci ma wahala take mata. Dan yayyanta ko inda take ma ba sa yi, inda duniya ta yi mata zafi a nan ta san duniya ba matabbata ba ce, ɗan adam ba kowa ba ne, don abin da take takama da shi baki ɗaya sun ƙare. A haka ta ci gaba da squatting a gidan yayyen nata, inda take fuskantar matsala na tashin hankali, don sai da ta zama 'yar aiki a wajen matan yayyanta ƙarfi da yaji, tana je tana gani. Wannan shine takaitaccen labarinta. Taslim kuwa addu'a ta dukufa da yi, tana roƙon Allah ya bata haihuwa, inda ta riƙe Daɗi kamar ma ɗan cikinta da ta haifa, don in ma ba ka sani ba, ba za ka taɓa tunanin ba ita ba ne ta haifi shi. Ba za ka taɓa kawowa a ranka cewar ka ce Yusra ita kuma ta ci da gaba da kulawa da ‘yarta wanda ta isa haihuwa. Wata rana da asuba ta kuma haifo ɗanta namiji mai kama da ita. Faɗar murna da familin su Ibrahim ɗin suka yi ɓata baki ne, dan mahaifin Ibrahim ne ya ɗau nauyin komai da komai. Ranar suna yaro ya ci sunan abban Yusra, aka dinga kiran shi da Shuraim. Wannan karon Yusra bata je gida wanka ba, ko Gogo Yalwa ce ta zo ta rinka kulawa da ita, suna yin 40 ta tafi. Taslim kuwa rashin samun cikinta ba ƙaramin damuwa ya ƙara sa ta ba, don duk inda ta kai da ɓoye damuwarta sai da Ibrahim ɗin ya gane tana cikin damuwa. Haƙuri ya dinga bata, ya ci gaba da ta ya ce ta ci gaba da gaya wa Allah yana sane da ita. Inda Umma ita ma ta kwantar mata da hankali, ta rinƙa yi gaya mata maganganu masu daɗi, ta ce mata ma wataƙila ma ita ma gadon ta ta yi, don sai da ta shekara 6 kafin nan ta samu cikin. Da wannan maganar hankalin Taslim ya ƙara kwanciya, inda ta rinƙa tunanin ita ma idan Allah ya yi tana da rabo za ta ga ɗanta a duniya. A taƙaice sai da Taslim ta shekara 5 da aure ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Inda hakan ya fara damun Ibrahim sosai, wata rana yana kwance da Taslim ya miƙe ya zauna, ya ce ta tashi ta zauna, yana son ya yi mata wata tambaya.
Miƙewa ta ta zuba mishi idanuwa tana jiran ta ji wani irin tambaya zai yi mata, da har sai da ya miƙe ya kuma sa ita ma ta zauna. Taslim? Gabanta ne ya faɗi da ta ji ya kira ta da asalin sunanta, don ta san ba ƙaramin abu ke sawa ya kira sunanta haka ba. Na'am, ta ce tana son koyar da kai. Don Allah tambaya zan yi miki, kar ki ɓoye min, ki faɗa min gaskiya, kin ji? Gyaɗa masa kai ta yi kanta a sunkuye, don har hawaye ya fara taruwa a idanuwanta. Lokacin da kike tare da Izuddin yana baki ƙwayoyin hana ɗaukar ciki ne? Kirjinta ne ya hau dukan uku uku, ta rasa amsar da za ta bashi, hawaye ya hau zubo mata. Look, Taslim, ba kuka na ce ke min ba. Tambaya kawai ne miki, ki bani amsa. Dan akwai abun da nake so kuma nake tunani kuma nake so na sani. Girgiza kai ta yi, zuciyarta na yi mata ɗaci, dan idan da akwai abun da ta tsana a yanzu bai wuce a tuna mata da past ɗinta ba. Ki yi haƙuri da tambayar da na yi miki, heartbeat. Ina so na san ko Izuddin yana baki ƙwayoyin hana ɗaukar ciki ne a lokacin, saboda mu san yadda za mu yi, ko asibiti za mu je, don rashin samun cikinki ba ƙaramin damuwa ya fara sanya ni ba. Don a gaskiya ban ji daɗin abin da Anti Lubabatu ta ginga ta yi miki ranan ba. Da yake bayan Yusra ta haifi Shuraim, Anti Luba zuwa ta yi gidan ta ce za ta karɓi Dadi ya zauna a gurinta. Ibrahim ya bata haƙuri, ya ce mata Dadi yana wajen Taslim, in ta karɓe shi a yanzu bai kyauta wa Taslim ba, don tana bala'in son Dadi. Anti Luba masifa ta fara yi, ta rinka bambami, ta ce wannan ba hujja ba ce, ita Taslim ɗin ta haifi nata mana, akan me za ta riƙe Dadi? Babu abun da ta sani kamar ta ci ta yi kashi, don haka ma sai ta tafi da Dadi, sai ta tafi da Dadi, ba abun da zai hana ta tafiya da Dadi. A ranar gori da wulakanci ba irin wanda Luba ba ta yi wa Taslim ba, sai da Ibrahim ɗin ya kira Hajiya ya faɗa mata, ita kuma ta kira Luba ta rufe ta da faɗa. A ranar kaca-kaca Luba suka yi da Ibrahim kafin nan ta bar gida. Shi yasa ma kika ga ma na damu, amma abin da za a yi, za mu je asibiti gobe a duba ki a gani, kin ji, everlasting one? Please, dan Allah ki share hawayenki, ya ce yana janyo ta ya rungumo ta a jikinsa. A ranar Taslim baccin da bata yi ba kenan don sun raya wannan dare. Ibrahim ya gama abubuwa kawai bacci ya ɗauke shi. Tsarkake jikinta ta yi, ta yo alwala, ta zo ta fara nafilfilu, tana kuka tana roƙon Allah da ya bata haihuwa ita ma. Washe gari Ibrahim ya kai ta asibiti, aka duba ta, aka ce kalau take, haihuwar ce kawai dai bata zo ba. Insha Allahu kuma tana hanya. Da bayanin likita hankalin Ibrahim ɗin ya kwanta, Taslim kuma ta ci gaba da addu'a ba tare da dare ko rana ba, tana yin addu'anta tunda dai an gaya mata lafiyanta kalau take, ba ta da wani matsala. Alhaji Samiu du'a Allah mai jin roƙon bayi, Allah mai jin roƙon bawansa. Bayan wata 2 da zuwan su Taslim asibiti, Taslim ta samu ciki, kuma cikin ya zo mata da sauƙi, babu laulayi, don ita kanta bata san tana da ciki ba sai da ta ga ta samu wata 2 bata ga period ɗinta ba, sannan ta san tana da ciki. Bata yi gaggawan faɗa wa kowa ba har sai da ma cikin nata ya cika wata 4 ta faɗa wa Ibrahim. In yarda Ibrahim ɗin ya har sai da ma ya kai ta asibiti aka tabbatar masa tana ɗauke da ciki har na wata 4. A take gaban Ibrahim ɗin yayi wata kalan murna, ya sunkuya a lokacin ya sujjadar shukur yana godewa Allah. Taslim kuma hawayen farin ciki kawai suka zubo mata dan ganin yadda Ibrahim ɗin ya rinka farin ciki da samun cikinta. Ibrahim kuwa bayan sun koma gida sanar da Yusra yayi, Yusra ta saki kabbara tana rungumo Taslim tana murna. Ibrahim kuwa tsabar farin ciki hana Taslim yayi ta rinka koya ya nema aiki. Ya soma ya ɗauko 'yan aiki har guda biyu ya ce su rinka taya ta aiki. Taslim bijirewa ta ce ita ba za ta iya bari ake yi mata ayyuka ba. Da ƙyar dai ta samu Ibrahim ɗin ya yarda za ta rinka girki. Taslim ‘yar gata ta zama a kowane ɓangare don Umma kullum sai ta yo mata abun kwaɗayi. Haka ma gidan su Ibrahim, don su ma ba ƙaramin murna suka yi da samun wannan ciki na Taslim ba. Fatima kuwa mai da gidan ta yi gidan zuwanta, kullum sai ta samu abun bebi ta siya ta aje. A kwana a tashi babu wuya watan haihuwan Taslim ya kama, inda Taslim ta dage da addu'a Allah ya sauke ta lafiya, inda kowane ɓangare ke ta shiri, don ko iya gidan su Taslim shirin da suke ba kaɗan ba ne, don daga kaga Taslim za su fara samun jika daga Taslim.
Wannan yasa suke jin farin ciki wanda baya misaltuwa. Inda uban gayyan tun da aka yi wa Taslim scanning aka ce mace za ta haifa, ya rasa ma inda zai tsoma ransa dan daɗi. Dan ya daɗe yana addu'ar Allah ya bashi ƴa mace, dan a rayuwarsa yana bala'in son ƴa mace, dan a ganinsa sun fi tausayi da jin kan iyaye. Maza kuwa dama ka san mata ka haifa wasu, so hankalinsu kwance. A taƙaice dai Taslim ranar wata Juma'a ta haifi sankaceciyar ‘yarta mace mai kama da ita, amma ta ɗauko hasken Ibrahim. Faɗar murna da Ibrahim ya yi ba a magana, don hana kowa ɗaukar ‘yar yayi, ya riƙe ta a hannunsa yana kallon abarsa, don shi ganin kamanninta yake da Taslim. Tururuwa aka rinƙa yi ana zuwa kallon Taslim, barka ake ta yi mata, ciki kuwa har da ma Izuddin da Mufida, inda suka zo da Amira a lokacin tana da shekaru 3 da watanni. Ta ƙara kyau, kamanninta da Izuddin ya ƙara fitowa sosai, gayu suka yi mata sosai, ga ta da gashi. Miƙa mata hannuwa Taslim ta yi, suka yi ta yi wuf ta tafi wurinta ta fara mata wasa. Ko da ta ga kanta ko ɗaga kanta ba ta yi ta kalli inda Izuddin suke a tsaye ba shi da Mufida, har suka gama gaisawa da mutanen ɗakin. Ibrahim da ke tsaye da jinjira a hannunsa miƙa wa Izuddin bebin yayi. Izuddin ya zuba mata idanuwa yana kallon ta. Kiss ya mata a goshi, ya mata addu'a a kunne, ya ɗago ya kalli Ibrahim, "Abokina, dan Allah ka bar min wannan ‘yar in haɗa ta da Amira." Dariya ya ce, "A kan me zan bar maka ita?" "Saboda ina ganin ta na ji ina bala'in santa, tamkar ni ne na haife ta." A take Ibrahim ɗin ya ji ransa ya fara ɓaci, ya fara tunanin saboda kamannin da bebin ke yi da Taslim ne yasa ya ce yana son ta. Ƙwace bebin ya daga hannunsa ya ce, "Ba zan iya baka ita ba." Murmushi Izuddin ya yi dan ya gano kishi ne Ibrahim yake yi yasa ya faɗi wannan magana. Ganin ya cikule ya saki baki ya ƙi sakin fuskarsa ne yasa Izuddin ya ce za su tafi. Ibrahim ya ce to su wuce ya raka su, don shi ma ya ƙago su tafi, don haka kawai yake jin bai yarda da Izuddin ba ganin shi da yake a wannan wurin. Taro ya yi taro, ran suna Baby ta ci sunan mahaifiyar Ibrahim, inda za a rinka kiranta da Ammi, don Ibrahim ne ya zaɓi sunan da kansa. An sha shagali, an cashe, an watse, don in na ce zan zayyano muku shagalin da aka yi sai wayata ma sai ta ɗauke tsabagen bani da caji. Kowane ɓangare sai da suka taka rawar gani, don ko iya abun da Taslim ta samu a gidansu ba zai lissafu ba. Inda Izuddin shi ma ya kashe maƙudan kuɗaɗe wa Taslim sayayya na tashin hankali, don sai da ya cika akwati guda huɗu da kaya biyu na mai jego, biyu na bebi, ya ɗora 50,000 a kai ya ce a kai. Ganin irin kayan da ya kawo ne yasa Ibrahim ya kwashe kayan ya kai boys quarters ya kulle. Anti Lubo ko tun da ta zo ta ga bebi bata koma ba har aka yi suna, sai dai aike da ta yi da kayan barka. Bayan kwana 3 da aka yi suna, Anti Inna zuwa gidan ta yi ta roƙi Ibrahim za su tafi da Taslim, inda ta yi 40 za ta dawo. Ibrahim hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba da ya ji za a tafi masa da matarsa. Don tun da suka yi aure da Taslim bata taɓa zuwa kwana a wani wuri ba sai a ɗakinsa. Ba kuma baya kuma jin zai iya jure rashin ta kusa da shi har na tsawon kwanaki 40. Gashi tun da ta haifi Ammi a gurinsa take kwana, sai dai in ta farka za ta sha nono ne ya kai ta ta sha ya dawo da ita. Roƙon Anti Inna ya yi ya ce su bar ta a nan ta yi wankanta. A taƙaice dai Ibrahim ya haƙura ya bar Anti Inna ta tafi da Taslim kamar yadda ba a son ran shi hakan ya kasance ba, haka dai kawai ya yi ba yadda ya iya. Don kamar ya yi kuka haka aka raba shi da matarsa yana ji yana gani. Maraya ya zama ƙarfi da yaji, duk da yana zuwa yana ganin su, don wani sa'in in ya ga ayyuka sun ragu a ofis gidan su Taslim yake zuwa ya wuni yana yin wasa da Ammi. Don su Anti Inna ba su fiye barin Taslim tana zuwa gurinsa ba, in ya zo sai dai kan su kai mishi Ammi. Don sun ce mishi kamar al'adar su ce ba sa bari miji ya ga matarsa in ta zo gida wanka, sai dai jefi jefi haka. In ba hakan ma da aka yi yana damun Ibrahim sosai. Kawai dai ba shi da yadda zai yi ne shi yasa, dan ma ba ƙaramin missing ɗin Taslim ɗin yake ba. Duk da Yusra na iya ƙoƙarinta wajen ganin tana ɗebe mishi kewa. Hakan ne ma yasa abun ya zo mishi da ɗan sauƙi, domin dai Yusra tana baje mishi kaya yana ɗiba. Gyara sosai sosai su Taslim suka samu a wurin Umma da bebinta. Suka rinƙa yi wa Taslim gyaran jiki, gyaran ƙasa, gyaran ko'ina, gyaran gashi ma ba a bar su a baya ba. Inda Taslim ta zamto kamar an canza ta. Ba za ka taɓa ganin Taslim ka ce ta haihu ba. Gabaki ɗaya an gasa ta ta koma normal jikinta, ba wani maganan kumburi ko ta ina.
ya koma daidai. Can inda aka haifi yaro kuma ya matse ya ɗinɗin, don ko irin lukuce wannan ma da mata kan yi irin haihuwan nan Taslim bata bari, ko in ce ba a bari Taslim ta yi ba. Inda baby Ammi ta rinka girma, kamanninta da na Taslim na ƙara fitowa sosai, structure nan kan masha Allah tabarakallah. Amma fa ta fi Taslim kyau dan ta ɗauko gashin gidansu Ibrahim da haskensu. Haka ne yasa Ibrahim ya ji ya fi son Ammi a kansu Daddy. Dan na farko kasancewar ta mace, ga ta kuma tana kama da heartbeat ɗinsa. Haka Taslim ta yi kwana 39 a gidansu. Washe gari ranar da ta yi 40, Ibrahim ya zo da sassafe ɗaukansu, don a ransa ji yake kamar irin lokacin da zai aure ta, yadda ya matsu ta tare hakan ne ma yanzu yake ji. Tsokanarsa su Umma suka rinƙa yi da suka ga yadda ya zo da sassafe, don ce mishi suka yi ai dole sai ta yi kwana 40 da ya zo kana zai zo ya ɗauke ta. Ganin dai yana neman ya sa musu kuka ne yasa suka bashi Taslim suka tafi. Zumuɗi da rawar kafa Ibrahim ya rinƙa yi akan Taslim, don saboda kar ma wani abu ya hana shi jin daɗi ya sa ma da safe da zai fito Yusra ya fara kaiwa gida, ya ce ta yi kwana 2, don dama ta daɗe tana roƙonsa akan tana son zuwa ta yi kwana 2 a gida. Inda shi kuma ya shirga mata ƙarya ya ce tafiya zai yi, sai ya dawo zai ɗauko Taslim. A ranar soyewar da suka yi sai da ya tuna musu da first night ɗinsu, domin dai a taƙaice in taƙaita muku an yi abubuwa an kwashi harka. Yawwa. Kafin Ammi ta yi shekara 2 sai da Taslim ta ƙara haifo twins, inda bayan kwana 3 da ta yi da haihuwa Yusra ita ma ta kuma haifo ɗa namiji. Ba sai na baku labari irin tsalle da murnar da Ibrahim ya yi ba, kai da ma dangi gaba ɗaya a sanadiyar haifar twins da Taslim ta yi. Anty Luba ta ji ta fara son Taslim don a rayuwarta tana bala'in son twins. Ranar da aka kawo aka yi taron suna, inda aka yi shagalin suna a Marhaba Event Center. Twins Hassan da Husaini aka sa musu, inda aka sa wa ɗan wajen Yusra Taufik. Kyaututtuka da suka samu su biyun nan ba zai taɓa faɗuwa ba, domin gaskiya masha Allah tabarakallah. Don Taslim sai da Baffa ya bata kyautar mota sukutum. A daren da aka yi suna Mufida ita ma ta haifi twins duk maza. Izuddin jikinsa ne ya sanyi da ya ga mata Mufida ta haifo mata, don har ga Allah ya so a ce mace ne. Da ya ga maza ta haifo, don har ga Allah ya so a ce mace ne. Ok, ya so a ce maza ne, don yana tsoron wannan zamanin da muka tsinci kanmu a ciki, musamman ma shi da ya aikata wannan abun ya fi son a haifa masa maza amma kuma ya haifo mata. To, a ranar kuma Suhaima ta je neman sa, inda tana ganin ya fito ta yi sauri ta zube a ƙasa ta fashe masa da kuka tana neman yafiyar Izuddin. Jikin Izuddin ne ya biye sanyi da ya ga yadda Suhaiman ta koma, jikinsa bai gama sanyi ba sai da ta bashi labarin rayuwarta. Hankalin Izuddin ba ƙaramin tashi ba, ya ji hawaye na zubo mishi dan shi kanshi ya tuna, dan bai san tsawon lokacin da ya kai yana sabon Allah ba. Zubewa ya yi shi ma ya rinka istighfari yana neman yafiyar Allah a zuciyarsa, kuma yana tausayawa ‘ya'yansa, don ya san shi ma wataƙila wani ya lalata masa ‘ya'ya. Don Allah kaɗai ne ya san mata nawa ya lalata wa rayuwa. A haka da ya ci kukansa ya ƙoshi, da Suhaima ta tashi tafiya ya ba ta kyaututtuka, ko in ce ya ba ta kyautan zunzurutun kuɗi 100,000, ta zube a ƙasa ta yi ta godiya. Rayuwa kenan, abun da ta fi ƙarfinsa wai a da kana ji kana gani zaka ga ya fi ƙarfinka yanzu, illar bariki kenan. Sunan da Izuddin bai yi ba kenan a masallaci kawai da aka yi raɗin suna, inda twins suka ci sunan Hassana da Husaini. Ɓangaren su Taslim kuwa, bayan sun haɗa kan kuɗin da suka samu suka yi suka ba wa Ibrahim ɗin, don kuɗin yana da ɗan yawa. Inda Taslim ta nemi ɗaya buɗe musu private school su rinƙa koyarwa, inda shawarar da suka yanke mishi ta yi masa daɗi don dama yana da niyyar buɗe musu makaranta. Ƙaton fili ya saya guda biyu, manya-manyan filaye daban-daban aka gina, inda ya samu sunan Ammi a ɗayan ya sanya Ammi International School. Ɗayan kuma ya sa sunan Taufik, Taufik Academy Nursery and Primary School. Ƙwararrun teachers ya samu da suka ƙware a kowane subject, ya yi employing ɗinsu don su rinƙa koyarwa a makarantun. Ya sama wa Yusra admission a FCE don ta ci gaba da zuwa makaranta tunda a iya secondary ta tsaya a lokacin da ya aure ta. Ya sama mata nanny da za ta rinƙa kulawa da Taufik, inda ita kuma Taslim Take kulawa da makarantun kafin Yusra ta gama. Ita ma Taslim ta samu admission a BUK don ta ci gaba da digiri ɗinta, don ita ma iya diploma ta yi, bata ƙarasa digiri ba. Don spill ta rinƙa samu da ta fara digiri ɗin lokacin, shi yasa ta dakatar da shi. Don gaba ɗaya ba ta mai da hankali a lokacin, gaba ki ɗaya burinta a lokacin bai wuce a yi mata aure ba. A haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda Taslim ta yi tsayuwar daka don ganin ta ba wa yaran nasu tarbiyya, saboda ita kaɗai ce mai ɗan samun lokaci, don Yusra ba ta da wani lokaci saboda makaranta. Inda Ibrahim shi ma yakan ɗan taimaka mata in ya samu time, yana kulawa da yara a gida. A haka nan da kuke kallo fa, ni ma a haka rayuwa ya ci gaba da tafiya har tsawon shekaru 17. Da biyar ɗin can an haɗa shekaru 23 kenan. Yawa, ‘ya'yan Ibrahim gabaki ɗaya bayan mu mun tsufa, su kuma sun girma, duk sun girma, inda yake bala'in ji da Ammi, dan bayan Hassan da Husaini Taslim ba ta ƙara haihuwa ba. Inda Yusra ita kuma ta kuma haifo ɗanta namiji, daga nan dai haihuwa ya tsaya mata. A sanadiyar haka ne yasa ya ɗora wa Ammi san duniya, dan ita kaɗai ce mace. Dadi da Shuraim na ƙasar Madina suna karatun Arabic, inda ita kuma Ammi take SS1 a wani tsadadden private school. Hassan, Husaini, Taufik da Abubakar As-Siddiq Jiniyo ɗan autan Yusra ke makaranta da iyayensu suka buɗe. Bangaren Izuddin kuwa, bayan Hassana da Husaina mata uku Mufida ta ƙara haifowa, inda aka sanya musu Sadiqa, Salma da Taslim. Dan Izuddin alƙawari ya ce sai ya sa wa ‘yarsa suna Taslim, inda ya kuma samun ‘ya mace. Jama'a, labarin Fatima ne. Fatima dai kan tun lokacin da ta ga Mashida ta haifi yara sun kai biyu hankalinta ya fara tashi. Dan a garin ruwan ido sunan novel ɗin da nake sa rai zan rubuta bayan wannan, amma ban tabbatar ba, in ji marubuciya wacce ta rubuta wannan littafi mai suna Safnaf. Ganin la'asar ta same ta, gashi magariba na neman samunta ne yasa ta haƙura ta fito da wani mai mata biyu, ɗaya mai mata biyu, ɗaya mai mata har guda biyu da ya nace mata yana son ta da aure, duk da dai ba san shi ma take haraka ba, ta haƙura ta aure shi. Inda shi kuma ya haɗa su gida ɗaya da matarsa, don ce mata yayi baya so ya raba kan 'ya'yansa, don ya fi so 'ya'yansa su taso kansu a haɗe. Shi yasa na faɗa muku mai mata biyu ne, saboda ai ita ma za ta zama matarsa, matarsa ɗaya ce. Fatima kuwa ba haka ta so ba, don ba yanda za ta yi ne, ai kuwa tarewarta da sati 2 ta fara fuskantar matsala da Zainab matarsa, don masifaffiya ce ta tashin hankali, duk masifar Fatima ba ta kai ta ba. Gaba wai da gabanta kenan ko? Ganin Zainab ta dame ta, ta dama ta ta shanya masifa ne yasa kanta dole ta saduda ta yi laushi kamar ma ba Fatima masifaffiya ba, dan a gidan mamakin canzawar ta ake, inda Taslim ita kuma canzawar ta yi mata daɗi. Taslim kuwa duk lokacin da Ammi ta girma ta fara period ta fara damun Ibrahim a kan a aurar da ita. Ya ce akan me zai aurar da ita yanzu, alhalin ko secondary school bata gama ba? Ta bari in dai ta gama secondary school zai aurar da ita, don akwai wani yaron abokinsa da yake son ta da aure, Kabir. Yana Egypt, shi ma yana karatu, ya san shi ma zuwa lokacin da za ta gama secondary school shi ma ya gama nashi makaranta, in ya so sai a ɗaura musu aure. Taslim ba haka ta so ba, dan babu yanda za ta yi ne kai, dan gaba ɗaya a tsorace take, dan gani take kamar ma ita ma Ammi irin halittar su ce da ita. Tunda ita kan ta san cewa momi tana da wannan halitta, kuma gashi ita ma ta gada, daga zaran dare yayi ya dare ta dinka jin abubuwa suna motsi ta can ƙasa. To ai shi yasa take jin tsoro sai an aurar mata da yarinyar ta. Allah ya sa dai babu yara a inda nake magana, kuma babu tsofaffi, sai irina ne kaɗai, dan wallahi dan ji kunya. Ɓangaren Izuddin kuwa, ganin yadda 'yan mata ne ‘ya'yansa da shi yasa ya sha alwashin aurar da su suna gama makaranta. Ina nufin secondary school. Suna gama secondary school shikenan. Inda ya rinƙa yi wa Amira kulle, don tana da jikin girma sosai, daga makaranta sai gida, ko ƙofar gida baya yadda ta je. Don musamman ya samu wata ta rinƙa zuwa tana koya musu karatun Ƙur'ani mai girma a gida. Boko kawai dai suke zuwa a waje. Ranar da Izuddin ba zai taɓa mantawa ba, wata rana ya kai su Amira makaranta, ya dawo gida, Musaddi ya kira shi ya ce masa yanzun nan ya ga Amira a motar wani an wuce da ita da uniform a jikinta. Jiki na rawa Izuddin ya suri motar sai makarantar su Amira, da gudu ya fito daga mota babu takalmi ya ofis ɗin principal. Ya kamo shi yana jijjiga shi yana tambayar sa ina Amira take. Shi ma principal cikin tashin hankali ya nufi ajin su Amira. Ya rinka tambayar ina Amira take, duk shiru suka yi, sai da suka ga Izuddin ya fara shirin dukan principal sannan suka yi magana, suka ce mishi ta tafi birthday ɗin Easy.
Wani ɗan iskan yaro ne a SS3, ƙirjin Izuddin ne ya fara dukan uku uku. Ya nemi wani yaro a cikin 'yan ajin Amira ya kira shi in ya san gidan akan ya raka shi. Ikon Allah ne ya kai Izuddin gidan, don tuƙin ganganci ya rinƙa yi, tura ƙofar yayi da ƙarfi ya ji a kulle. Wani bangaza kai wa ƙofar sai da ta buɗe don kanta. Abun da ya gani ne ya sa numfashinsa ɗaukewa na wucin gadi. ‘Yarsa Amira da ya fi so a rayuwarsa wani ya samu yake lalata da ita. Taku biyu yayi ya damƙo Easy ya mishi naushi biyu ya suma. Ya zube a ƙasa. Ta fashe da kuka. Amira kuwa tunda ta tashi ta raɓe a jikin bango, jikin ta karkarwa ya rinƙa yi, tana kuka tana mamakin yadda aka yi ta bar hakan ma ta faru da ita, domin ita kan bata san ma ya aka yi hakan ta faru ba. Ciwon zuciya ne kawai bai kama Izuddin ba a lokacin, dan faɗar tashin hankali da ya tsinci kansa a ciki ma ba zai faɗu ba, dan bayan ya dawo gida kuka ya ce ya ƙoshi, zuciyarsa kamar ta yi bindiga ta fashe tsabagen tashin hankalin da yake ciki. Ya fara tuno 'yan matan da ya lalata wa rayuwarsu. Wani irin nadama ne ya rufe shi, ya rinka kuka yana neman yafiyar Allah, don haƙiƙa ya yarda zina bashi ce, gashi ya gani a kansa. Addu'a ya rinka yi Allah ya kare sauran 'ya'yan nashi, inda ya samu wani yaron shagonsa ya haɗa shi da Amira ya aure ta, ya ɗauki nauyin komai da komai, ya kuma ci alwashin sauran 'ya'yan nasa aurar da su zai yi. Izuddin ya koma ga Allah, bashi da wani aiki da ya wuce istighfari da nafilfilun dare, yana roƙon Allah da ya yafe mishi abin da ya aikata a rayuwarsa na baya. Ɓangaren Ibrahim ma hakan ce ta sa ta kasance, Allah ne dai ya rufa masa asiri. Wata rana Kabir da Ammi za ta aura ya zo zance kamar yadda ya saba. Suna cikin zance Kabir ya matsa kusa da ita ya riƙo hannuwanta. Daga riƙe hannuwa kuma ya zarce da romancing ɗinta. Haka kawai dai Taslim ta ji gabanta na faɗuwa. Ta ji hankalinta na tashi. Kallon Ibrahim ta yi da yake kallon Sunna TV ta yi, ta ce mishi gabanta na faɗuwa. Ya ce ta rinƙa jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shawararsa ta bi ta wajen inna lillahi, but still dai gaban nata bai daina faɗuwa ba. Ce mishi ta yi don Allah ya je ya gaya wa Ammi ta shigo ciki don tara ta yi. Haka kawai shi ma ya ji gabansa ya faɗi, ya miƙe ya je waje ɗakin da suke zance ya nufa. Ya yaye labulen, sallamar da yake da niyyar yi ne ya maƙale a fatar bakinsa sakamakon abin da ya gani. Kabir ya hango yana romancing ɗin Ammi. Wani salati ya saki, Kabir ya cika Ammi cikin zafin nama. Taslim kuma ta duro daga sama na cinyarsa tana ganin yanayinsu ta san ba kana ganin yanayinsu dai ka san ba su da gaskiya, suna abun nan nasu na. Aha. Tana ganin yanayinsu ta san ba su da gaskiya, sai zara ido suke. Shi kuma da Ibrahim ɗin ya yi mutuwar tsaye, ƙirjin Taslim ne ya hau dukan uku. Ta yi wajen Ammi da saurinta. Ibrahim ya kamo ta ya yi waje da ita. Ammi ta yi sauri ta bi bayan su tana kuka tana cewa su yafe mata ta yi kuskure. Ɗaki Ibrahim ya nufa da ita, ya rufo ƙofar ɗakin yana kallon ta da rinannun idanuwansa. Taslim, kin ga illar aikata zina ko? Ya ce yana fashewa da kuka. Ita ma durƙushewa ta ta fashe da kuka. Ban taɓa riƙe wa ‘yar kowa hannu ba, ballantana ya kai ni ga romancing. Yau an yi da ‘yata a sanadiyar abin da kika aikata. Kuka sosai Taslim ta rinƙa yi, inda Ibrahim shi ma ya rinƙa kuka yana neman yafiyar Allah akan abin da Taslim ta yi. Wanda a sanadiyar abin da ta yi ana neman yi da ‘yarsa. A taƙaice a ranar sai da Ibrahim sai da ya kira abokinsa ya ce su kawo sadaki a ɗaura auren Kabir da Ammi. Inda kuwa washe gari aka ɗaura aure a masallaci, sannan hankalin Ibrahim ya kwanta. Taslim kuwa ci gaba ta yi da istighfari tana nadamar abin da ta aikata. Haka ma Izuddin. Duka duka an na kawo ƙarshen wannan labarin nawa na suna mai suna Taslim in bracket lalata, wanda Satnaf ta rubuta muku. Kamar yadda na sanar da ku, zan ba ku namban wayar Hajiya Bintu domin ku sai kayan matsi da kayan haɗi da fatan jiki. Ku kira ta a waya ku yi mata magana. Bari in ba ku layin kamar yadda na muku alƙawari. Ko da yake ma na ga kamar kun ce ba ku da abin da za ku kwafi namban ku, ba matsala, bara zan kira muku shi a cikin littafinmu na gaba domin jin ku tuntuɓe ta domin jin yadda za a gyara can. Sunanta a kori amarya. Wato amarya da mai tafi ne, haka na ji wata tana faɗa mata. Na gode Hajiya, wallahi tallahi na gaya miki yarinyar nan sai wani hararata take yi, tana ganin kamar ai da ni da ita ba bambanci, shi yasa data za ta ci banza ne kenan in ta zo gidanki ko? To ba banza za ta ci ba. Da ta shigo ke ma sai kika koma kin ma fi ta sabunta. Ehe. To Haka Hajiya Bintu take, sai ta maida ki kin fi ma amaryan sabunta. Ki ga fata daga oga ya kawo hannu ya ji laushi lumui kamar ya taɓa fulawa. Sannan kuma in yi abun nan kuma sai ya ji anya ma ita ce kuwa, don in a cikin duhu ne ma sai ya kunna fitila ya ga ke ce dai ko kuskure ba ta san ba ce. Kada ku ce fa na cika ku da surutu fa, wannan maganar nake faɗa muku fa Allah ya sa dai babu yara a kusa, dan ni ma na kasa kunne ne na ji suna faɗa, ai ba sa bari na in ji. Wata ne ta zo ta ƙi gaya mata, sai na ji tana faɗan wannan maganar, shi yasa ni ma nake sanar da ku abun da na ji. To don haka duk wacce ta je za ta zo ta bani labari, amma dai zan ba ku numban wayan a gaba. Yauwa, kuma ban da flashing. In kin san ba sayan magani zaki ba ki ce wai a'a Anti Bintu, a'a Hajiya Bintu, dama ai kin ji kin ji kin ji, a'a ba kin ji kin ji ta ce in ba da layin ta ai ba. A ba da layin ta to kishiya za a min, ko kuma to oga ne wallahi yayi tafiya zai dawo, ko kuma wallahi oga ne kwana biyun nan ban gane mishi ba. To nan kan sai ki kira ta ki ɗan tura ƴan kwabbai, yauwa, a miki haɗin a kori kishiya. To ni dai ban ce a kori kishiya ba, yauwa, ba abu ba ne mai kyau. Ha. A san yadda za a zauna da kishiya. Na gyara kalamai na.